Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna masu farin cikin sanar da ku a babun goron sallah akwai karatu wanda za mu yi akan rasadi na falaki. Insha Allah wannan karatu kamar yadda muka alƙawarta zai zo ne bayan sallah, wanda za mu buɗe makaranta akan WhatsApp. Da muka buɗe wannan makaranta ɗin, za mu fara training na wannan karatu na tsawon wata 2. Za mu yi shi ne akan rasadi na falaki. In aka ce rasadi shine yadda ake dako, yadda za ka fidda addu'a wacce ta dace, kuma ka tari lokacin da ya dace ka yi wannan addu'a, da irin falakin da ya kamata ka tara, da irin burjin da ya kamata ka yi, ko kai rasadul akbar, ko kai rasadul asgar, ko kai rasadul ausat, ko kuma idan an samu taslisi ko dai munazara tsakanin taurari, an samu wani ittisali daga cikin ittisalatul khams, to ga irin ayyukan da ya kamata a yi da kuma irin abin da ya kamata a ja domin a samu mustajaba da saurin karɓo addu'a ga malamai da ɗalibai da almajirai da ma wanda ba layin malinta yake ba. Lallai wannan karatu zai masa amfani. To abin da za mu koyi kenan ɓangaren irsat da rasadi kenan insha Allah. Saboda haka a yanzu mun fara registration a yanzu haka na wannan makaranta wadda za mu yi ta akan WhatsApp. Duk wanda yake buƙatar wannan karatu na falaki ɓangaren rasadi to zai iya mana magana. Insha Allahu za mu fara karatu ranar 1 ga watan 5 mai kama wannan. Yau bai fi kwana 7 ba kenan. Insha Allah za mu fara wannan karatu. Sai mutum duk wanda yake so zai iya hanzartawa cikin gaggawa ya zo ya registration, sai ya join da wannan makaranta, saboda kada karatu ya wuce shi ko a fara karatu babu shi. A iya tuntuɓar mu akan lambar waya 08147274735.
Saboda shi wannan ilimi na rasadi kamar samara ne na ilimin falaki. Ma'ana ka san kawakibus sayyara, ka san burjai, ka san manazil, ka san yadda rana take shigar su take fita, ka san yadda wata yake shiga yake fita, ka san inda suke huɗi, suke hubali, suke auri, suke kabibi. Amma kuma baka san amfanin su ba, baka san yadda zaka amfane su ba su amfani da kai a rayuwar duniya da lahira. To in ka san wannan ilimin na rasadi, insha Allah kuma ka samu samara ne, zaka samu amfanin su duniya da lahira. Zaka aikatar da su, ka aiwatar da wannan ilimin dan ka samu karɓuwar addu'a ka samu mustajaba, ka samu da abin da yake so a duniya da lahira da wannan ilimi din. To wannan ilimin rasadi shi zai baka wannan dama din ka amfanu da sanin kawakibu sayyara da burjai da manazil da kai.
Da inda mutum yake a faɗin duniya zai iya linkin da mu domin ya fa'idantu da wannan fa'ida mai girma. Daga Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.